قال الماوردي، الإمام الماوردي يتي: ويحتمل وصفه بأحسن الحديث وجهين. Da aka ce Alqur'ani ahsanul hadisi ne, to yana ɗaukan ma'anoni biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin ma'anonin, li fasahatihi wa ijazihi. An kira shi ne littafi ko zance mafi kyau saboda fasaha ta Alqur'ani da kuma kasancewa Alqur'ani gagara ba dauni ya gagara. Asani, dalili na biyu da zai sa a ce Alqur'ani shine ahsanul hadith, li'annahu akmalul kutubi wa aktharuha ihkaman, saboda shine littafi mafi cika kuma shine littafi mafi yawan tsari wanda Allah ya tsara komi nashi, ayoyin shi a tsare, hukunce hukuncen shi a tsare, kissoshin shi a tsare. Alqur'ani baya ba da labari ya zan baranka da man labari. Duk inda ya baka labarin sai kaga akwai wata hikima, akwai wata alaka a ciki. Wannan yana daga cikin fa'idar tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Alqadi Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi. Shine ƙoƙarin alakanta ayoyin Alqur'ani da junansu, ƙoƙarin alakanta ayoyi ko surorin Alqur'ani da idda suka sauka da kuma sadda suka sauka, sannan da ƙoƙarin irtibati tsakanin wannan ayar ko wannan surar ko yanayin da ta sauka da kuma yanayin da ɗan adam ɗin yau da ke rayuwa a yau zai samu kanshi, don ya amfani da Alƙur'anin da Allah ya saukar shekara 1400 ya warware matsalolin yau. Walillahi darru Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi.